'Yar karuwa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya shi duk wani wanda ya yi sallah ya tashi ba tare da ya rasa komai ba. Lamarin mahaifin kuma ni na jikina. Insha Allahu muna zuwa Sokoto. To magana ta ƙare. Mami na shishsheƙa ta ce, Allah ya sa Alhaji. Na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Madalla da miji nagari irinka. Murmushi kawai Alhaji ya yi, ya ci gaba da rarrashin Ramlatinsa cikin sigan soyayya da ƙauna. Tuni ya sa Mami ta ji dama-dama a zuciyarta. Har suka yi alwala, suka yi nafila tare da koro addu'o'i. Suna idarwa, Alhaji ya fice da kansa, ya kawo musu abin sawa a hanjinsu. Suka taɓa. Mami haka kawai sai kunyan Alhaji take ji yau. Tana noƙewa, yana bata har suka ƙoshi duka. Ya tattara wajen ya dawo. Yana bin Mami da wani irin kallon soyayya ya ce, "Amarya, a zo a taya ango watsa ruwa." Ɗan sassanyen murmushi Mami ta saki, wanda ya ƙara mata kyau. Bata ce komai ba. Duk yan Alhaji sai da ya haƙura ya shiga wankansa. Yana ƙunshe da dariyarsa shi kaɗai. Mamakin yadda Ramlatinsa ta sauya lokaci guda yake yi. Abinda a da ita ke bin sa za ta masa wankan ko wani abun ma, amma ya waske. Sai yanzu da suka yi aure wai tana kunya? Murmushi kawai ya yi, don ya san na ɗan lokaci ne. Komai na saituwa. Ramlatinsa za ta kula da shi sosai, ba sai ya tambaya ba. Alhaji wankansa ya yi ya fito. Yana fitowa Mami ta shige ita ma ta watsa ruwa. Rigan bacci na Alhaji ita ma ta saka, kuma ya mata kyau sosai. Da shi ta kwanta, bayan ta ɗan yi feshe-feshenta. Alhaji ma sai da ya gama shiryawa, sannan ya haye gadon ya same ta. Jawo ta jikinsa kawai ya yi, tare da sakar mata kiss a goshi. Ya ce, "A huta gajiyan kuka, ko Ramlatun Muktar?" Murmushi Mami ta yi, cikin samun natsuwa da kwanciyar hankali. Na ba abin da Alhaji ya nema. Haka suka yi baccinsu hankali kwance. Duk da kowa dai a gefen zuciyarsa da abin da yake saƙawa. Sai dai fatan alkhairi kawai. ACM Bunaid yana isa Lagos. Bai tsaya a gidansa ba. Ya wuce base nasu na Air Force. Yana zuwa an gama shirya komai. Daman kawai shaf-shaf ya yi. Ya yi nasa shirin. Suka haye jirgi, suka wuce aikin da za su je wata ƙasar ta daban. Washe gari da yake ba abin da za a yi. An riga an gama hidindimun bikin. Alhaji zuwa ya yi sashin Mami, suka gaisa da su Ammu da Anti Aisha. Sannan ya musu godiya sosai. Sai kuma maganan komawansu. Idan sun shirya sai su yi magana, don a samu a yi booking na jirgi. Amma Mama Hadiza za ta zauna da su tukunna. Su Ummu sun amsa da ba matsala. Daga nan zuwa azahar za su gama shiri. Don haka Alhaji ya sanar da General akan ya kira ACM ya faɗa masa. A shirya musu komawa, abin da ya kamata kenan. Ashe ACM baya nan. Sai lokacin su Alhaji suke sanin baya nan ma. Fatan alkhairi da dawowa lafiya suka masa. General ya yi duk abin da ya kamata. Su Majida sai tashi suka yi da safe suka ga Banafsha a sashin Momsi. Ai farin ciki kamar su maida ta ciki. Amma Banafsha samsam ba ta yanayi, yanzu ma za ta karya ne don girman General da take gani, da kuma Momsi da ba za ta iya mata musu ba. Suna gama karyawa, Momsi ta ba ta magani ta sha. Ta kuma yin wanka, ta kawo mata kaya mai kyau sabo cikin wanda ta ɗinka wa su Majida. Lace ne ɗinkin riga da siket, sosai ya zauna ɗamas a jikinta. Kaman daman don ita aka ɗinka. Sosai ta yi kyau. Duk da zuru-zuru da idanuwanta suka yi, na kukan da ta sha jiya. Za ta kwanta sai Momsi ta hana ta. Wai idan ta zauna ita ɗaya damuwa zai dame ta. Ta fito su yi hira da su Majida. Sannan Momsi ta ce, "Ina wayanki, Banafsha?" Cikin sanyin murya Banafsha ta ce, "Ban da waya, anti." Momsi za ki kira ni ba anti ba, kin ji ko? Gyaɗa kai Banafsha ta yi. Sannan Momsi ta ce, "Yauwa 'yar albarka. Wayan naki ɓacewa ya yi ne?" Banafsha ta kuma girgiza kai alaman a'a. Ba ta da wayan ne duka-duka. Momsi ta jinjina kai sannan ta miƙa mata nata ta ce, "To ga nawa, ko za ki yi game ko? Yanzu sai ki je cikin 'yan uwanki." "To Momsi, na gode." Hannunta Momsi ta riƙo suka fito. A falon ta zaunar da ita wajen su Majida ta ce musu, "Ga Banafshan taku, ku yi hira. Amma kada ku sa mata ciwon kai kuma." Ta faɗa tare da juyawa ta fice ta nufi part ɗin Papi. Har ɓangaren Mami ta je, ta gaishe da su Mama Hadiza duka da su Ummu. Sannan da Umaima ta gaishe ta ta ce, "Umaima, ƙawarki na can wajenmu, ki je ku yi hira duka da su Majida ko?" Umaima da daman kaman jiran ƙiris take yi. Tuni ta miƙe ta fice. Da yake ta gane part ɗin wanda Momsi take nuna mata. Tana shiga falon kuwa ta hangi Banafsha da su Majida suna ta mata hira. Amma ita kuma yanayinta kamar na marar lafiya. Ƙarisawa ta yi ciki, duk suka amsa sallamanta. Ramla ta ce, "Yauwa, gwanda da kika zo sis Umaima. Ga Banafsha nan gaba ɗaya kamar dai bata da lafiya. Mun tambaye ta, ta ce mana ba komai. Taya mu tambayanta ko ke za ta faɗa miki." Murmushi kawai Umaima ta yi tare da samun waje ta zauna. Tana tambayan Banafsha ko lafiya, amma ita ɗin ma ce mata ta yi ba komai. Haka dai suka dinga hiran a daddafe. Banafsha da nata damuwan a ranta, Umaima ma da nata damuwan na rabuwa da Banafsha, wanda Banafsha ma bata san da komawansu yau ba. Zuwa azahar duk sun gama shiryawa. Ummu, Anty Aisha da ‘yarta, Nana Bilkisu, Umaima da ta samu ta jawo Banafsha suka shigo sashen Mami. Sai lokacin Banafsha ta gansu duk kowa ya shirya. Ummu ta ce, "Yauwa Umaima, dama kiranki zan aika a yi. Ki zo ki shirya, ke muke jira mu wuce. Jirgi ba mota ba ne, lokaci na yi ba ruwansa da jira." Banafsha da idanuwanta har sun gama cika da ƙwalla. A hankali ta ce, "Ummu, ni da Umaima za mu zauna fa." Mami ma cikin tausayin yaran nata biyu da suka taso tare ta ce, "Ummu, a bar mana Umaima, ba yanzu ba." Murmushi kawai Ummu ta yi ta ce, "Mamin yara kenan. Ke ma biye wa shirman nasu zaki yi kenan? Ai muddin ana raye, to duk kusanci sai an rabu. Ga aure, ga sanadin barin gari, sannan ga babban rabuwa ma ta dole, mutuwa. Su yi haƙuri kawai." Mama Hadiza ta ce, "Fadima da Ummul Kulsum, ku yi haƙuri ko? Ke Kulsum, je ki shirya, kada ki ɓata muku lokaci." Umaima na hawaye ta shige ɗaki. A haka ta yi wanka tana kuka. Shiryawa ta yi sama-sama ta fito. Sannan duk suka fito a sashen Mami suka yi waje. A compound na gidan suka tsaya. Direba na saka kayayyakinsu a boot na mota. Banafsha kan ka ce me, fuskanta ya jiƙe sharkaf da hawaye. Umaima ma ita ma tana yi. Sun runguma junansu ƙamƙam. Mami saboda tausayinsu har da hawaye ta yi. Kowa da ke wajen sai da suka basa tausayi, musamman idan ka ji irin shaƙuwan da suka yi da junansu. Alhaji Muktar da General Sufyan shigowansu kenan suka tarar da abin da ke faruwa. Da yake Alhaji ma ya san ƙawancen nasu. Cikin tausayinsu ya ƙarasa wajensu ya fara rarrashinsu yana faɗin, "Ku yi haƙuri, ba raba ku aka yi ba.
Fadima za ta dawo gidanku ku ƙarasa college ɗin ko? Sannan idan kuka gama, ke kuma za ki biyo ta ku dawo nan mu zauna. Zan faɗa wa abbanku, ku yi haƙuri kun ji? Banafsha na kuka ta ce, "Ni dai zan bi su." Alhaji Muktar yayi yayi, amma suna manne da juna. Sai da Janaral ya matso cikin dabara, ya lallashe su, ya raba hannayen nasu ya ce, "Kada ku damu, yanda yaya ya faɗa haka za a yi, kuma har miji ma guda za mu aura muku, ku yi haƙuri ko?" Sai da Mami ta riƙe Banafsha, Ummu kuma ta ɓata rai, ta tasa ƙeyan Umaima cikin mota. Sannan fa aka samu salama. Ummu sallama suka yi da kowa duka, tare da godiya ga Alhaji Muktar da 20 na arziki da ya cika su da shi. Sannan suka shige mota. Ummu ta juya kuma me za ta gani? Ga Nana ma na yin nata kukan, kamar an mata mutuwa. Ai sai abin ya bata dariya. Ita ma sai da aka mata jan ido ta shiga mota. Suhail da ke tsaye a gefe sai dariya yake yi wa Nana yana nuna ta. Shi yarinyar haka kawai take basa dariya. Tun zuwansu ɗaurin auren Fafi ya kalle ta. Sai kuma ya ga an zo Kanon da ita. Dama tun zuwansu yake rigima da ita. Kukan nata na yanzu ma shi yake ƙara wa wutan fetur. Domin hankalinsa kwance yake mata dariya da gwalo. Kuma yana mata bidiyo. Ga ta yarinya amma sai tsiwa. Direba ya ja su Ummu sai airport. Ba jimawa jirgin su ya ɗaga sai Adamawa. Har suka isa, Umaima na shashsheƙan kuka. Ta yi barci a jirgin, amma bata bar shashsheƙan kukan ba. Suna isa Jimeta, nan ma suka samu motoci biyu sun zo ɗaukan su. Anta Aisha da yarinyarta suka shiga ɗaya ya wuce da su gidansu. Ɗaya kuma Ummu da yaranta suka shige aka yi Mubi da su. Umaima har ciwon kai ya kama ta, amma bata bar kukan ba. Dr. Arshan dama da sassafe ya shirya ya koma Mubi. Tunda ya san ranar za a watse, to za su haɗu da mutuniyar tasa a can insha Allah. Dole baya hanzarta kai kansa da ƙoƙon baransa, kada wani ya masa shigar sauri. Mami jan Banafsha ta yi suka wuce sashinta da Mama Hadiza. Tare suka je suka dinga bata baki. Lallashi da ƙyar ta yi shiru, saboda kukan da ta yi jiya da yau. Ga damuwan da ta saka a ranta, har daɗin zabgewa ta yi. Suhail kuwa duk abin da aka yi sai da ya yi bidiyo rikodin a wayansa. Idan ya ga na Nana ya yi ta dariya. Na su Banafsha kuma mamaki yake na yanda suke kuka haka, kamar wasu tare aka haifo su. Ai ko 'yan biyu ana raba su, kowa ya yi aurensa, balle su kowa da iyayensa. Taɓa baki kawai yayi ya ce, "Ina ma a ce ACM na nan, da ya haɗa musu da bulala, da sun shiga hankalinsu." Nabil da ke gefe ya ce, "Bro, kai da waye kuma kake ta mita?" Suhail ya ce, "Da masu diraman kukan nan mana, rashin duka ke damunsu." Nabil ya yi dariya ya ce, Da kai ma ka je soja, ai da abin ya fi haka kuma." Suhail ya ce, "Ka tuna mini ma, tunda an gama shagalin biki, mu tattara mu koma inda muka fi wayo. ACM ma ɗan amarya ya wuce aikinsa balle mu, back to school kawai." Abid sai da suka kwana 2 sannan ya kawo Nusaiba ta gaishe da Mami. Sosai Mami ta ji daɗi, ta kuma baiwa Nusaiba kyautan turarukan gyaran jiki da sauransu. Suka mata sallama suka koma. A ran nan Abid ya musu komai suka juyo Adamawa. Suhail da Nabil sun tattara sun koma abinsu. Kowa ya kama gabansa ya wuce ƙasar da yake karatu. Su Suhail ma ana school, don haka Momsi ta saka su a gaba.
Suka koma Lagos ɗin. Aka bar Majida da Banafsha kawai sai su General. Mama Hadiza suna tare da Banafsha da Majida a sashen ƙasa. Mami kuwa tana sashenta. Amma duk da haka har yanzu ba abin da ya shiga tsakaninta da Alhaji na mu'amalan aure. Suna dai zaune. ACM Bunait ba su cika sati ba a inda suka tafi. Suka yi nasarar aikin da suka je yi. Dama sun je kai musu ɗauki ne akan wani matsalan da ke tsakaninsu da wata ƙasar. Sun ɗauka ma za su kai irin wata guda haka. Amma cikin ikon Allah ko sati 2 ba su cika ba. Don haka suka juyo cikin ɗimbin nasara. Yana sauka a gidansa ya shirya ya wuce gidan General. Momsi kawai ya samu da ƙannensa. Sun baro General a can Kano. Don haka ya shirya zai je Kano. Momsi ta ce masa za ta saka masa kuɗi a akawunt nasa, ya sayi waya babba mai kyau ya kai wa Fadima. Duk da bai gane wace ce Fadiman ba, amma ya ce ta bari zai saya ya kai. Don kwata-kwata bai kawo cewa Banafsha ba ce. Da yake shi ba wani sanin sunanta ya yi ba. Shiryawa ya yi ya taho Kano. Amma sai da ya biya ya sayo waya haɗaɗɗe babba mai kuɗin gaske. Sannan ya wuce gidan Fafi. Yana zuwa ya sauka a sashen General, tunda ya san yana nan. Kuma ba kowa a sashen sai shi kaɗai. Tunda Momsi sun koma. Wanka ya yi ya kwanta baccin huta gajiya. Sai da ya tashi sannan ya kira Abid suka yi magana. Ya faɗa masa ya koma ai tun kwana 3 da suka wuce. Ya kira layinsa bai shiga ba. Nan ACM ya faɗa masa abin da ya faru da kiran gaggawa da aka masa tun ranar Family and Friends. Suna gama magana ya miƙe ya fito. A falon ya samu General zaune tare da Fafi. Da mamaki suke kallonsa. Yaushe a gari? Shafa kitson kansa ya yi. Kawai ya zauna ya gaida su. General ya ce, "Masha Allah, zuwanka ya fi zuwan gwamna, my man. Daman yanzu lissafi muke na da kana nan da ka kai ƙanwarka Abuja. Za su yi musabaƙan jiha da jiha. Kuma bai kamata a ce ta tafi ita kaɗai ba. Ko direba ma bai yi ba, duniyan nan ba abin yarda ba ce. Amma tun da ga ka cikin ikon Allah, to alhamdulillah, sai ka kai ta." ACM da duk zatonsa Majida ake nufi. Ba tare da ya musa ba ya ce, "Yaushe ne tafiya?" Alhaji Muktar ya ce, "Gobe Litinin da yardan Allah. Idan ka kai ta ma za ka iya barinta cikin 'yan uwanta ɗalibai. Ka dawo idan kana wani abu. Idan kuma baka komai sai ka tsaya har su kammala ku dawo. Don ina ga abin da zai iya ɗaukan sati ko fin sati ma kamun a gama. Gashi idan kun dawo muna son tafiya Sokoto." ACM murmushi yayi ya ce, "To ba matsala, Allah ya kai mu goben. Sai a faɗa mata ta shirya akan lokaci. Ina tunanin wannan satin ba wani abin da zan yi. Don haka zan jira ta har su kammala mu dawo tare da ita." "Yauwa my man, Allah ya maka albarka." Faɗin General shi ma yana murmushi cikin ƙaunar yaron nasa. Nan suka ɗan taɓa hira da iyayensa. Ya ba su labarin yadda suka yi a aikin da ya je. Duk sai addu'an kariya da ƙarin nasarori suke masa. ACM Bunait ya ce, "Ni kam ya labarin mom ne, Fafi?" Alhaji Muktar ai a take ransa ya ɓaci. Shi Allah ya gani ba wai don ya yi wani aure ba ne. Amma gaskiya ya gaji da halayyar Sa'adatu. Idan zaman auren ya ishe ta, ai gwanda ta sanar da shi. Ya sawwaƙe mata, kowa ma ya huta. Mutum yau a ce sati guda cur baya gida, ba kira ba komai, kuma wai da aure a kansa? General ne ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "ACM, mom taku kam Babu labarinta har yanzu. Haka dai muke magana. Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Kai ta addu'a. Allah ya shirya ta, ya ganar da ita.